To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ke zama muku kai tsaye daga nan gidan Rediyon Progress mita 97.3 a garin Gombe. Shirin zauren Malam Dokoro shiri ne da kan ba ku dama ku shigo ta lambar wayar da muke karanta muku domin yin tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryen domin ba da fatawa da kuma ansa tambayin naku daidan gurgudu kamar yadda shari'ar musulunci ta da. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shirin. A yau ma mun yi nasarar samun malam kai tsaye tare da mu a ɗakin watsa shirye-shiryen. Akarmakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka saba, al'adan shiri ne da zarar mun shimfiɗa irin wannan, malam yakan mana tambihi da wasu kalamai na ilimi, na hikima, na jan kunne, wadda muka yi amfani da su sukan zama mana waraka daga dukkanin wato masifu da kuma abubuwan da suke damun mu a kowane fanni na rayuwa. Akarmakallahu, shirin na yau da me za mu buɗe shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya. To kamar yadda muka wuce a wancan sati, ba satin da ya gabata ba, mun ce akwai fa'idoji na istighfari har guda 20 ko kuma 40 ma muka ce. Mun faɗi guda 20 a wancan haɗuwa. To yau za mu ɗora. Wancan satin ya zama mun gitta da wani abu muka shigar da shi a tsakani. Wancan mun yi amfani ne mun ambaci abubuwa guda kamar 20 waɗanda idan ɗan adam ya riƙe istighfari zai same su a cikin rayuwa. To yau za mu ɗora a kan lamba ta 21. Abu na 21 wanda mutumin da yake samun istighfari ko yake yi fa'idojin da zai samu shine yazibu qaswatal qalbi. Ana istighfari yawansa yana narkar da ke ƙasar zuciya. Akwai zuciyar da sun ke ƙasa, sun iya aikin fitsara, sun iya sabo. In mace ce ta iya tsiraici, ta iya fita da wasu abubuwa, ko mutuwa aka ba za ta girgiza ka ba. Duk abin da ka gani na tausayi, nan karanta maka nasoshin Qur'ani ba za su yi tasiri a kanka ba. Ba ka jin Allah, ba ka jin manzansa, sai kiɗe-kiɗe su ne suke da tasiri, za ka tsaura kana sauraron su. To yawaita istighfari yana kawar da irin wannan ƙeƙasar zuciyar. Na biyu, yubahi Allahu bi sahibihi. Duk wanda yake istighfari kullum, to Allah yana alfahari da shi. Ana bawa dai wanda Allah ya kai yayi alfahari da shi saboda tubansa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na 23 shine istighfari yana sa yasulu si'ab, ko duk abin da ya zamanto yana da wahala, to istighfari yana sa shi ya sauƙi. Mana idan ka riƙe istighfari to babu wani abin da zai zama zai yi maka wahala a cikin rayuwa. Allah zai sauƙaƙa maka komai na rayuwa, za ka gansu da sauƙi. Duk inda ka shiga za ka fita lafiya, za ka samu sauƙi a cikin sha'anin rayuwa. Abu na 24 shine yajlibul baraka. Istighfari yana jawo albarkar rayuwa. Idan an ce albarka, shi albarka ba wai abu ne ya taru yayi yawa ba, abu ne ɗan kaɗan amma zai isan maka dukkan matsalolinka. Baka yi shi da yawa ba amma zai yi albarka. Ko ilimi ne Allah ya sanya masa albarka bai da yawa sai ga yayi albarka. Ko dukiya ce idan Allah ya sanya mata albarka za ka ga ba ta da yawa amma ta yi albarka. To yawaita istighfari yana jawo albarka. Na 25, sababun linnasr. Yawaita istighfari yana sabbaba ma ɗan adam cin nasara. Ana ko jarrabawa za ka yi a makaranta ko wani abu ka shiga, to zai baka cin nasara saboda yawaita shi da kake yi. Sa'annan abu na 27 ko na 26 shine aljibal yubahi bihi. Idan kana istighfari hatta duwatsu suna alfahari da kai cewa wannan wani bawa ne mai girman gaske. Wato haibarka da kwarjininka sai ya sa hatta duwatsu suna ganin girman darajarka.
Na 27 shine lazzatun la ya'diluha. Allah zai sanya maka wani irin jin daɗi a rai wanda babu wani abin da zai faranta maka rai kwatankwacin irin wannan. Ma'ana ba za ka rinka samun kunci da yawan fushi da fitintunu da sauransu ba. Na 28 shine yanfa'u inda shada'id. Yawaita istighfari yana maka amfani lokacin da tsanani ya zo. Ma'ana kenan tunda kana yawan tuba, dukkan tsananin da ya zo to shi istighfarin ne zai yi maka amfani a wannan lokacin ya kare ka daga tsananin da ake ciki. Na 29 shine sababun li'izlalillahi yawmal qiyama. Istighfari yana sa sababin ka samu inuwa ta al'arshi a ranar tashin alkiyama, ranar da aka ce rana tana zuwa kusa da kayukan mutane babu wata inuwa kuma. To yawaita istighfarinka da kake a rayuwa yana jawo maka samun inuwar Ubangiji a ranar al'arshi, ai a ranar tashin alkiyama. Na 30 shine yufarriqu majtama'a min al-humumi. Idan bakin ciki ya zo yayi daidai da al'amarinka, ka kama can ya watse, ka kama can ya wargaje, a rayuwa duk ko ina ka kama sai ya wargaje. To yawaita istighfari yana harhaɗa maka al'amura, abinda bakin ciki zai sa ya daidai, to shi kuma istighfari idan ya zo zai tattara shi ya haɗe shi a guri ɗaya. Na 31 shine ra'asu shukur. Istighfari shine ƙololuwar gode ma Allah. Ubangiji ya ce bayina kaɗan ne masu gode mun. To yin istighfari yana ɗaya daga cikin ƙololuwar ka samu cikin kan, wato kanka cikin bayin Allah masu godiya. Sai na 32 shine sababin liquwwatil qalbi. Istighfari yana ƙara ƙarfin zuciyarka ta tabbata akan alaƙarka da Ubangiji. Ma'ana zuciya ba za ta samu rauni ba, rauni da yake kawo katsewar alaƙarka da Allah. Wannan shine. To istighfari yana ƙara ƙarfafa alaƙar zuciyarka da Ubangiji. Sai na 33, yujibu salatullahi wa mala'ikatihi. Idan ka yawaita istighfari yana wajabta Allah ya maka salati, kuma yana sa mala'iku su maka salati, saboda ka yawaita yin istighfari. Don haka masu yin istighfari suna samun salatin Allah a kansu, kuma suna samun salatin mala'iku. Na 24, yajma'u alal qalbi ma yufarriquhu. Yana tattara abin da ke sa zuciya ta rarraba. Akwai wanda kullum tunaninsa a watse suke, baya iya tabbatuwa akan abu ɗaya. Duk abin da ya kama zai bari, ko da ya kusan direwa ko zai bari. Za ka samu wasu mutane suna da irin wannan. Gashi sai ya yi kusan cin nasara sai ya sake, sai kuma ya kamo wani, sai ya yi kusan cin nasara sai ya kamo. Kullum haka yake a rayuwa. Sai wani ko neman aure ne an yi kusa a bashi amma sai ya watse, ko ya yi kusa ya cimma nasara sai ya ga abin ya watse. To yawaita istighfari yana tattara maka waɗannan al'amura. Sai abu na 35, yuba'idul abd min ad-dunya wa yuqarribuhu ila al-akhirah. Shi istighfari yana sa ka nisanci duniya, amma kuma yana kusanta ka zuwa da lahira. Ma'ana duk abin da ya shafi duniya zai zamanto ka yi watsi da shi, ba sai ka damu da shi ba. Sannan kuma Allah zai kusanta ka da samun lahira, saboda za ka zamanto masu ayyuka nagartattu. Sai na 36, yuzilul wahshata bainal abdi wa rabbi. Istighfari yana kawar da abin da ake kira alwahsha. Wahsha shine ka zamanto kamar irin mutumin da ba shi da abokin zance ɗin nan, ya wofantu haka. To wannan yana katsewa tsakaninka da Ubangiji. Allah ba zai saka maka irin wannan damuwa ta ka dinka jin kadaici kai kadai ba. Allah zai rinka sa maka wani nishadi a cikin zuciyarka, yana taimaka maka wajen tafiya da rayuwarka. Na 37, annahu amanun minan nifaq. Duk wanda ya riƙe istighfari da gaske, to shi istighfarin zai amintar da shi daga tsirar da munafurci a zuciyarsa. Kamar yadda yawan jin kiɗa yana sa munafurci a zuciyar ɗan adam, kullum baka da abin da kake ji sai kiɗa.
Wannan yana sa munafurci a cikin zuciyar mutum. To shi istighfari yana kawar da irin wannan munafurci. Na 38, annahu akramal khalqi ala Allah. Wanda ya zamanto mai yawan istighfari to yakan zamanto shine mafi girma cikin halittun Ubangiji a wajen Allah. Allah yakan sa shi cikin manya-manyan mutane saboda yawaita istighfarin su da yake. Sai na 29, annahu anfa'u min adh-dhikr. Istighfari ya ma fi yin zikiri amfani a jikin ɗan adam. Saboda shi akwai arziki, akwai samun ‘ya'ya na gari, akwai samun albarkar ƙasa da albarkar arziki da dai sauransu. Na 40, wanda kuma dama shine iya alkawarin da muka za mu kawo fa'idojin istighfari guda 40. Albaqa'u shuhudil abdi yawmal qiyamah. Wato bawa zai samu wanzuwar shaida daga wajen Allah a ranar tashin alkiyama. Idan aka tsaya a filin tashin alkiyama, Allah zai tabbatar da shaidarsa a kanka, kai mutum ne na gari saboda wannan istighfari da kake riƙewa. To waɗannan jama'a su ne fa'idoji da muka ce za mu ambata dangane da yawaita istighfari, kuma Allah ya kaddara ya ba mu lokaci kuma mun sauke wannan amanar, kuma mun isar da wannan saƙon, kuma mun cika alkawari. Ya rage wa mutane su amfana ko kuma su ci su kaɗa kai su bari. Wannan duka zai iya faruwa.
To muna fatan za a yi amfana ɗin kamar yadda malam ya faɗa, domin kusan shi kaɗai idan muka riƙe shi ya zagaye dukkan buƙatu da matsalolinmu na rayuwar duniya da lahira. Kasancewar yadda malam ya bayani ya taɓa ko'ina da ko'ina da komai dangane da abin da shafi rayuwar ɗan adam. 08028111738, 08028111738, lambar da za a kira kenan, ko kuma 07036953846 domin an wato yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dogoro. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Bakar ya kai da malam, barkan ku da warhaka, barkan ku da wannan lokaci.
Na'am.
Da fatan Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira da fatahi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya cikin iyaye.
Amin.
Amin malam. Amin, mun gode.
Akwai ɗan tambayoyi da nake so na yi guda biyu.
Na'am.
Tambaya ta farko ita ce, malam, da kai da iyalinka ne za ku yi sallah.
Na'am.
To sai ya zama na kuma jam'i za ku.
Na'am.
To sai ka miƙe za ka yi limanci ɗin kai a matsayin ka na liman. Iyalin naka daidai ne ta zo gefen ka ta tsaya kamar yadda ake tsayawa da mamu, liman yana gaba, in mutum biyu ne za su sallah, ko za ka yi limanci ta zo gefen ka ta tsaya ko kuma a baya ya kamata ta tsaya?
Na'am.
Na'am.
Tambaya na farko kenan.
Na'am.
Tambaya na biyu shine, malam, mutum ne aka ba shi amana na mamaci.
Na'am.
Yaro ya iyayensa sun rasu, sai aka ɗauki amanan dukiyar yaro sai aka ba wa wannan a matsayin kanin ubansa ya riƙe masa kafin Allah ya sa ya taso ya zama ya mallaki hankalinsa a bashi dukiyarsa. To yaro ya taso ya yi komai, sai aka zo aka samu da gidaje da aka bari da filaye da ɗan kuɗi da mahaifinsa ya bari, an nema babu komai. Har suna shirin kai shi kotu.
Na'am.
Sai a matsayin mu na abokan uba sai aka kira mu aka sa mu cikin maganar. To muka yi dai iya ƙoƙarin mu abin da za mu iya, muka tabbatar wannan kuɗi da abin da dukiya na maraya babu shi. To malam, menene mafita a wannan abu? Shine tafiya na guda biyu, da fatan a tashi lafiya, Allah ya saka lafiya.
Amin.
To tambayar shi ta farko shi ne yadda zai yi sallah da matarsa. Yanda ake yi a yi sallah da mace shi ne idan ku biyu ne kacal daga kai sai ita. To idan an kai iƙama za ka tada kabbararka ne sai ta tsaya a bayanka. Ba za ta tsaya a kafaɗa da kafaɗa ko hagun ko dama, ba za ta tsaya ba nan. A inda za ta tsaya shine za ta tsaya a bayanka. Duk abin da take yi kana ji, tana kuma kwakwafa.
Sannan idan akwai da 'ya'ya za a yi sallar gaba ɗaya, ko da ko yaran ƙanana ne ba su kai balaga ba misali, amma sun kai halin mayyiz wanda za a iya cewa ina ne hagun ɗinka, ya ce gashi, ina ne damanka. To idan shi kaɗai ne yaron sai ya tsaya a gefensa, ita kuma ta tsaya a bayansu. Idan kuma yaron sun kai biyu, to su ne za su tsaya a bayan liman, ita kuma ta tsaya a bayansu. Wannan shi ne haka ake yi. Idan 'ya'yan da matan duk suna da yawa, to 'ya'ya maza su ne a bayan liman gab da gab, sannan mata su biyo baya, iyayensu da mazansu da 'ya'yansu.
Sahu biyu dai a taƙaice.
A koma da ya fi haka ma, don wani gidan ai zaka samu akwai 'ya'yan akwai matan da yawa, kuma wataƙila zai ja sallah. Idan ya tsaya 'ya'ya maza su ne kusa da shi, sannan sahun ƙarshe shine na mata. To sai kuma batun wanda ya cinye wannan dukiya, yaya za a yi? To na farko dai zan iya cewa an samu sakaci wataƙila.
Farko.
Saboda wato tunda aka ba shi dukiyar ba a monitoring ɗinsa, ba wanda yake tambayarsa, kuma ba a bi ana bincikawa. Don haka sai da yaran suka zamanto sun girma, to sai ake tunanin ya kawo kayan. Watakila da an ankara da wuri, da an ankara da wuri, to da an samu wani abu an karɓa. To duk wannan ba a yi shi ba. To yanzu an bincika babu, sannan su sun yi zama da shi sun tabbatar da cewa za su kai shi kotu da sai kuma aka sako su su a matsayin abokan mamaci. To amma su ma sun shigo ɗin kuma sun bincika babu wannan abun, an riga da an cinye shi. To yanzu yana neman shawara wai ya za a yi. Na farko dai ya ci wuta, abu na farko da za a yi kenan. Wannan shine faɗin Allah, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Kuma wallahi kaga na rantse da Allah, duk tuban da zai yi ma Allah ba zai karɓa ba sai ya dawo da kuɗin nan. Wallahi duk istighfarin duniya da muka ba muka ba dai maganar faɗin, in zai kwane na istighfari Allah ba zai karɓe shi ba. Wallahi tallahi ba zai karɓe shi ba. Hanyarsa guda ɗaya ce a wajen Allah da zai fita ya dawo da duk kayan nan. Wallahi abinda ma annabi ya ce, ana khasimul yatim, ana khasimul yatim, ya ce ni ne mai jayayya da wanda ya ci dukiyar maraya. Ma'anar wannan magana shine annabi yake cewa ni ne prosecutor wanda zan gabatar da wanda ya ci dukiyar maraya a gaban Allah ranar tashin alkiyama don a yanke masa hukunci. Annabi shine mai gabatar da mai wanda ya ci dukiyar. Yanzu in an mutu an je tashin alkiyama, annabi shi zai kai ƙara ba marayan ba. Wannan babbar magana ce ta wuce wasa, mutane suna wasa da wannan al'amari. To wannan da yake nan ya ci wuta sai in ya dawo da kayan nan. Sannan ba wanda ya isa ya ce zai yafe wannan kuɗin in ba Allah ba, in ba su marayun ba. In su ne suka yafe shi kenan, in ko ba su yafe ba dole a biya su. Sannan ai zulman ya ci kayan.
Zalunci.
Eh, haka Qur'ani ya faɗa, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suka ci dukiyar marayu zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce wuta suke ci a cikin su, wa sayaslawna sa'ira. Inji Allah kuma ya ce ni ko da sannu zan kona su, zan kona su. Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira, da sannu zan kona su, kona su inji Allah ya ce zan yi da wutar sa'ira. Ba wanda zaka cuta a duniya ya fi zafi kamar ka cuci maraya. Wannan kenan. Hanya ta biyu shine dole su bari a kai shi ƙara, don shine adalci. Idan suka tare shi ba su bari marayun nan sun kai ƙara an kwato musu dukiyarsu ba, to su za su ɗauki nauyin biya. Don in ka cuci ba za ka sa an cuci mutum ba za kuma ka biya shi ba, kuma kawai ka ce ya yi haƙuri ya bari. Yana da hanya, su marayu suna da hanya. Innama sabilu alal ladzina yazlimuna. Allah ya ce hanya tana nan na buɗe ta akan waɗanda suka yi zalunci a kai su gaban shari'a.
Na buɗe hanyar, inji Allah, na ba da wannan hanya. Saboda haka Allah ya ba wa marayun nan dama su kai shi ƙara. Saboda haka idan za su ba da haƙuri ne, to za su biya kuɗin su waɗanda suka dakatar, ko kuma za su bar shi ya je ya shiga wuta, don gara a je a matsa shi ya biya kuɗin. Don wasu za ka samu matsalar da suke shine yanzu haka ya sayi wasu abubuwa ne da kuɗin yaran, in ba isa ba, in an yi shiru zai ci gaba da harkokinsa. Kayan suna nan, wasu da wannan dabara suke wasu, wallahu alam, ba sani ba. Amma dai babu wata mafita shine sai an kwata ma yaran nan haƙƙinsa. Sannan ina son su sani su waɗanda aka kira a matsayin abokan uban, akwai nauyi babba a kansu. Shi kamar mai tambayan yanzu da shi da 'yan uwansa da aka sa su a ciki, ba wanda ya kamata su yi faɗa don kwato musu haƙƙi a yanzu kamar waɗannan marayu. Domin Allah, ai annabi ya ce wanda duk ya taimake maraya akan wajen ƙwace masa haƙƙi, ya kwato masa haƙƙi, yana da babban matsayi a gurin Allah. Don haka su yi iyaka. Ai kaga shi yasa Allah ya ce fa ammal yatima, shi maraya, fala taqhar, kada a rinjaye shi a cinye masa kuɗi, a cinye masa haƙƙinsa. Sannan a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, ka ban labari da mai ƙaryata ranar sakamako, inji Allah. Fa zalika shine wannan yad'u al-yatim, wanda ya tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa bayan Allah ya bashi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai da kwaɗayin ya taimaki wani miskini. Don haka ana kafihul yatim, manzon Allah ya ce ni ne garanto, ni ne garanto damin, ni ne garanto da zan kare maraya. Duk wanda ya cuci maraya a kawo shi gona. Ba na wasa ba ne magana. Don haka nauyin da yake kansu shine lalle ne sai sun taimaka wa marayun nan sun kwato musu haƙƙinsu, bai kamata su bari ba. Ko kaiwa ƙara ko duk hanyar da za su bi, tun da su wakilai ne, to su taimaki waɗannan marayu shine fitar su. Idan suka yi laka-laka, suka yi sako-sako, suna da dama, suka yi sako-sako har wannan haƙƙin ya tabbata ya ƙare, su ma Allah zai tambaye su. Na'am.
To Ubangiji Allah ya sauke, ya sa kuma a gyara a wato wa waɗannan marayu haƙƙinsu domin kowa ya fita daga cikin wannan azaba. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka dai.
Yau malam.
Da wa muke magana?
Kuna tare da Buba da ƙaramin hukumar Kwani.
To ina tambayar?
Yau malam, da Allah ga tambaya na. Misali don mutum ya yi jima'i da matar shi, bai sani matar tana da jini haila. Sai bayan ya yi jima'i da ita sai ta gaya ma mutum. Wannan na hukunci wannan abu gani.
Shi dai bai sani ba, amma ita ta sani.
Ni ita ta sani, ba ta gaya mashi ba.
To. Na'am.
Hannewa.
Na'am.
Adalla, ina wasu fata alkhairi.
Mun gode.
To tana da laifi babba domin ta keta haddin Ubangiji. Ubangiji ya ce yasalunaka anil mahid, suna tambayar ka akan sha'anin haila ko gurin da yake haila, ya za a yi da shi idan yana fitar da jini. Allah ce kul huwa azam, ka gaya musu wannan cuta ce. Fa'tazilun nisa, ku nisanci mata fil mahidi, a gurin da suke haila lokacin da suke. Ba ce aka ka nisanci jikinta ba ko ba ruwanka hulɗa da ita ko magana, a gurin da take haila fa'tazilu, ku nisanci wannan gurin da sunan jima'i. Wannan fa'tazilu da aka ce ku nisanta, idan mutum ya ƙi nisanta ya zo ya jima'i, to ya aikata haram, zunubi ne babba. To amma mace ce take haila, Ƙur'ani kuma ya ɗora ma har namiji ya kiyaye hailar matarsa. Ba cewa ake kawai ka barta ta yin haila ba, ya kamata ka san watan da ka san lokaci, farkon wata take ko ƙarshen wata ko tsakiyar wata. Kai ma ya kamata ka kiyaye, domin in har za a yi mata saki sai an kiyaye hailarta, ba a saki ta cikin haila. Amma in an yi saki a hailar, sakin ya afku, ba bai afku ba. Idan kuwa ta yadda aka sadu da ita da jini kuma bata gaya wa mijin ba, to mijin in dai da gaske ne ba a gaya masa ba, to ba a ce masa yana da laifi, saboda shi bai sani ba.
Da haka tunda bai sani ba kuma asalinta halaliyarsa ce, to amma ta bari ko don sha'awa da take da shi ita karan kanta, to ta yi haram. Shi yasa aka ce wanda idan da saninsa ne da saninta suka haɗu suka shafe wannan hukunci na Ubangiji suka yi haramun, to kafara wannan shine sadaka da dinari. Na manta adadin, ko 3 ne ko 4. Yanzu dai wasu malamai suna kallon zai kai 30,000 ko 40,000, shi za ka ware na kuɗi kai sadaka da su, saboda ka sadu da matar a cikin jini kuma da saninka. Amma in ba da saninka ba ne, babu wani abu da za a iya cewa gashi gashi. Saboda haka yanzu kamar yadda shi ya tambaya, in ya ɓoye kansa Allah ya sani, in kuma da gaske ne cewa shi bai sani ba, to bai da laifi. Amma ita da yake ta sani tana da laifi kuma ta yi zunubi. To sa'an nan kuma saduwa da mace tana haila yana kawo cutar mahaifa. Ya kamata kowa ya san wannan, su matan kansu ya kamata su sani. Yana kawo zafin gabbai, yana kawo lalacewar kwan halitta. Saboda haka illolin da yake jawa suna da yawa. In ka dubi tafsirul Maragi ya jera illoli da in mutum zai sadu da mace tana haila, to shi karan kansa zai iya kamuwa da wasu cututtuka saboda jinin na ciwo ne. Shi haka Allah ya kira shi azal. Na haka a nisanci wannan.
Na'am. Allah saka da alkhairi, da fatan mai tambayar ya gamsu. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am.
Ina magana da kawo ne daga Garba Kwami Local Government.
To me ce tambayar ka?
Ina malam fata alkhairi.
Ina godiya.
To malam, ina da tambaya ta guda ɗaya. Ina tare da matarka. Ta matsa ma kullum ita tana tafiya anguwa sai ta fashe da kuka. Kace mata ba za ta je ba, haƙura da zuwan nan sai ta tana sai ta je ta. Sai ya kuka wannan.
Na'am.
To ai tunda dai bata je ba, ba wani hukunci da zamu ce sai ta je ta kawai shine hukuncin. Ko? Tunda cewa ta ce sai ta je, da ya ce mana ta ce sai ta je kuma sai ta tafi, to sai mu faɗi hukunci. Amma tunda sai ta je ne bata je ba, ai ba wani hukunci. Ta matsa ne kai kuma baka bada ƙofa ba.
Shikenan ba wani abu.
Saboda haka tunda baka bada ƙofa ta fita ba, ai ba hukunci. Idan da ta ce sai ta je, ka ce ba za ta je ba, sai ta kama hanya ta tafi, to me hukuncin fitar? To wannan shine laifi. Amma yanzu kamar labari ya bamu, ko kuma watakila shi A'a, mai yiwa dai gabar tambayar ce bai iya samo ta ya fito da ita ba, amma watakila ta tafi ne.
Ta kusa ta aikata ba.
To in har ta tafi ta yi laifi, domin manzo Allah ya ce duk macen da ta fita daga gidan mijinta babu izinin sa, to mala'iku za su la'ance ta. A wani kauli shine duk abin da rana za ta iya haskawa ya ga haskensa, to zai la'ance ta. Kaga bata san adadin masu la'antar ta ba kenan. Yawa, tare da cewa wasu masu son su bawa mata dama don su kawar da wannan laifin suna cewa hukuncin yayi tsanani, kuma wai akwai zahiri akwai baɗini. Idan na taɓa jin wani a nan rediyon yana wannan kasassabar cewa wai akwai zahiri akwai baɗini. A shi musulunci zahiri yake bi, ba ruwansa ma da baɗini. Baɗini Allah ne ya san shi. Duk wani wanda zai kawo maka wannan tawili ne kawai. Yawa, wa ma kana sirran fa hukmuhu ila Allah. Al-islamu yattabi'u zahir. Musulunci yana bin zahiri ne, abin da ya zama sirri wannan na Allah ne. Yawa, ta yaya za a ce mace ta fita ba izini, amma kana cewa ba abin da ya faru saboda wai baɗini, wani baɗini ake nema? Ai dama zahirin shine ta nema ta fita babu izini. To kuma me kake neman wani baɗini daban? Ba daidai ba ne. A daina halakar da mata, kuma a yi ƙoƙarin a gaya musu gaskiya, su tsaya su bi Allah, don duk wani feleke da ka sani a duniyar nan ake yin sa. Duk ɗan adam da ya shiga ƙarƙashin ƙasa felekensa ya ƙare, ƙaryar kowa ta ƙare. Ba wanda zaka koka ba ya ji ka, ba wanda zaka kai ƙara ya ji ka, sai abin da ka aikata na zahiri shine kawai. A bayan ƙasa ne kake da wani alfahari, kake da wani yanga, kake da wani jiji da kai, kake da wani abu daban. Amma daga zaran an kwakwasa ƙasa an jera maka itatuwa a kanka an binne, to ƙaryarka ta ƙare sai yadda Allah ya da kai. Saboda haka gaskiyar magana shine duk matar da za ta fita ba izinin mijinta, to babu shakka ta jira abin da manzon Allah ya faɗa. Mu mun yarda da manzon Allah gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. In baki yarda ba ki ta yi, kuma ba za ki kasa ganin sakamako ba.
Za ki je ki gani.
Yau za ki je ki gani, za ki kuma gamu da Allah.
Allah ya sa.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abubakar ya ina miki fata alheri da malamin da ke wannan gidan rediyo mai albarka.
Na'am.
Yanda ya shigo gidan nan Allah ya shi da lafiya.
Na gode.
Da wa muke magana?
Da farko suna na Sagir Ibrahim.
Na'am.
Na'am.
Wanda ake kira da Sarkin Goro.
Na'am.
Na'am.
Ina kira daga nan Railway, hanyar layin yan goro.
Na'am.
Da farko zan miƙa wa malam gaisuwa da aka bani sako kafin yi tambaya.
To muna godiya.
Malam Umar mai na hau lalle ya ce in gaishe ka sosai sosai.
A to na gode. A ce ni ma ina gaishe shi.
Masha Allah.
Muna godiya.
Madalla malam. Wato tambayar da nake da shi aka maka Allah, yanayin yanda yanayin rayuwar mu take yanzu, musamman mata.
Na'am.
Da matan aure da su karan kansu ɗan matan. Yanayin yanda kamar na hana ɗaukar ciki haka, wani tsinke da suke ɗan sawa a dantsan su haka, ko kuma za a ga matar aure ne za a ɗan bata wasu ƙwayoyi wanda zai hana ta ɗaukar ciki a lokacin da ba ta buƙatar ciki. Shi ne ni kuma shahidi ne, mata na lalle ta taɓa zuwa ziyartar asibiti ta ga wata mata da wannan tsinken a hannun nata na hana ɗaukar ciki, aka zo aka mata 'yan gwaje-gwaje kuma aka tabbatar mata tana da ciki.
Na'am.
Aka tabbatar mata suna da ciki.
Na'am.
Sai daga ƙarshe lallai daga ƙarshe na ga cire cikin aka yi aka bar ta da cikin.
Da
Abin ya zama ruwan dare aka na Allah, hatta 'yan mata a unguwanni daban-daban a cikin garin Gombe nan suna sa wannan abubuwan, suna samun dama suna yin fasadin yadda suke. Shi nake so malam ya ɗan yi jan hankali ga yanayin yadda rayuwar ke yanzu, ga kuncin rayuwa, rayuwa ta yi tsada ga ana ta afkawa.
kuma zunubai Gaskiya. Na'am.
To alhamdulillah mu dai Mu dai a ɓangaren mu ina ga kamar tunda kullum faɗakarwar da muke shine mutane su daina aikata aikin zunubi.
Tashi lafiya.
Wani yana jin ka amma zai je ya aikata. Ya san ba kyau kuma zai je yayi. Yanzu misali abin da ya faɗa na farko ma, me yasa mace za ta ce ba za ta yi ciki ba idan ba larura ce ta addini wanda ta yadda da ita ba? Babu wannan dalilin ai. Sannan na biyu, me yasa wata mata wacce ba ta da aure za ta rinka ɗaukan wannan abun kuma ta rinka saduwa da wani namiji don kada ta yi ciki? Kaga na farko fasadi ake aikatawa. To irin waɗannan al'amura su ne suka taru suka hana al'umma zaman lafiya. Fasadin da ake aikatawa su suka taru suka hana al'umma zaman lafiya. Kuma zina dai kowa ya riga ya san cewa ba ta da kyau, kuma ya san tana kashe tattalin arziki, kuma ya san tana hana cikawa da imani, kuma ya san tana tabbatar da mutum a wuta. Menene a duniya ne ake nema ake aikata ire-iren waɗannan laifuffuka da Ubangiji ya hana su, wanda yanzu rasar kunya ta kai iyaka, matan aure suna yi kamar yadda ya ambata, yara ƙanana waɗanda ba su da mazaje suna aikatawa. To kaga yanzu kam ai ina ga wato an kai kusan koma an kai ba kusa ba matsayin da kowane mutum ne ma yake yi ta kansa, inda ya san me yake yi, ƙoƙarin ya tsira ma Ubangiji. Domin zunuban da ake aikata yanzu sun yi yawa, zinace-zinacen sun yi yawa. Yanzu fa ba wai zinar ce ake jin tsoro ba, abin da kai ake jin tsoro shine kada ta yi ciki a wajen zina. Shi zinan kamar bai zama aibi ba, in dai akwai hanyar da zaka bi ka kare kanka to shikenan kawai ka je kai ta yi. Shi yasa ai suka kago wasu wani condom su wani wane ne da sauransu, saboda ai ba zinar ake son a bari ba, a cikin ne kawai ba a son a Shi wanda kuma ya kamata a gyara imanin mutane su daina yin zina. Malam Abubakar, a jahiliya wallahi ba a yin zina. A jahiliya duk wanda ya yi zina ko ya fashi ya ƙwace kuɗi, Larabawa ba sa karɓar sa a matsayin mutumin kirki.
Lokacin ma
ba addini ma wallahi duk ai abin da yasa ake bisne ƴaƴa mata a jahiliya, ubanninsu abin da suke kafa hujja da shi ne suna jin tsoron kada su girma su yi zina. Wasu ba talauci ba ne sa, kawai kada a ce a gidansu yau an samu wata ta yi zina, don haka ya binne ta da rai ya kisan kai saboda kyamar zina da ake. Amma yanzu yar musulmi, ya mai cewa ya ce, ita za ta je ta karɓi wani tsinke ko ta je ta sha wani ƙwaya kuma ta ba da kanta. Abin lalacewa ma duk budurcin nan da duk mutunci da ake da shi ya tsaya akan ₦500, ya tsaya akan tsinken tsire guda biyu. Akwai wadda fa balangu ake ba su a sai balangu kawai kamar mayya, shikenan ta ci balangu a yi zina da ita, shikenan. Wata ku akan waya za a saya mata waya a yi zina da ita.
Na taɓa ji akan indomi.
To akwai waɗanda suke ba da kansu saboda indomi da kwai. Za ta je ɗakin saurayi ta zauna, shi kuma ya fita ya je wajen mai shayi a toya indomin da koyi ya kawo ta ci, shi kuma ya zina da ita. Wannan lalacewa da 'ya'yan musulmai suka kai da al'umma ta kai, ta yaya take tsammanin zaman lafiya? Ta yaya take tsammanin arziki a gurin Allah? Ta yaya take da tsammanin Allah zai saurara mata? Ta yaya take tsammanin Allah zai ba ta ruwan sama mai kyau? Ta yaya take tsammanin ba za a samu kashe-kashe ba da kashe-kashen rayuka? Ta yaya take tsammanin wannan? Ai ba zai yi ba, dan an tsokali Allah kuma an taɓo Allah. Don haka mutane su shirya gamuwa da abin da ba sa so. Wannan ita ce gaskiyar magana. So saboda haka dole ya zamanto ciwon masu ‘ya'ya su sa idanu, a ji tsoron Allah a daina wannan. Sannan kuma cin amana ce matar mutum ta je ta shirya family planning ba tare da izininsa ba. Gara irin wanda ake na time to time, wanda za a je a yi shi misali wata ɗaya ko wata biyu saboda ɗan da aka haifa ko don larurar rashin lafiya. Ana son wannan yaron ya sha nono. To shi wannan malamai da dama sun tafi akan halaccinsa, amma shi ma ba wai ya zamanto na har abada ba. Na har abada sai dai in akwai rashin lafiya. Na har abada dole sai dai ya zamanto ba ta da lafiya ne, in ta ɗauki cikin ana ganin za ta mutu. Wannan a auratayyar ma kenan. Amma yanzu zina an buɗe mata ƙofa, ba tsoron Allah ake ji ba. Su karan kansu matan tsirara suke tafiya, tsirara malam, ba wani abu ne tsiraicin ba. Komin tsadar sutura in dai ba za ta iya rufa miki jiki ba, manzon Allah ya kira ki da tsiraitacciya ciki, don cewa ya kasiyatun, suna da tufafi a jikinsu, amma ariyatun, annabi ya ce tsiraitattu ne, domin sutura ba ta iya rufe komai da shaf ɗin jikinta da komai ya fito. Daga wata ta ɗau ɗan gyale kamar na tatan koko, wani ma za ka ɗauka tsumma ne, wai shi ne aka yafa. Wannan duk ba zai kai ku ba, billahi lazi ba zai kai ku ba. Dole ku in kuna son aljannar Allah sai kun dawo kun bi Allah. Don la tanalu ma inda Allah bi ma'asiyatihi, ba za ka samu abin da ke wajen Allah da saba masa ba. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi, sai ka yi ma Allah da'a. Mu matan nan Allah ne ya kira su ƙarara, ya ce ya nisa annabi, ya matan annabi, ko ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, kulli azwajika, ga yawa matanka, wa banatika, da ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minina, da matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, sune su sanya jilbabi, tufafi wanda zai rufe jikinsu kirib ko ina da ina. Allah ne ya ɗora miki, ba wani mutumin da ya ɗora miki wannan. In baki bi ba za ki tarar da Allah. Yawa suhur da ake yi da tabarruj dukkan su jahiliya ce. Suhur shine mace ta fito da wasu sharaɓanta da damatsunta da wasu gurare duk a waje, suhur ne. Ko ta sa ɗan wando matsatsi, ko wata 'yan riga matsatsiya, ko ina da kirjinta da bayanta da ko ina duk ana gani, haka suhur.
Wannan tabarrujal jahiliyyati ne, tsiraici ne. Annabi ya kira su tsiraitattu. Kuma babbar matsalar da annabi ya faɗa a gaba shine ya ce la yadkhulna aljanna, wallahi ba za su shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, ko iskar ƙanshin gidan aljanna ba za su ji ba.
Inna lillahi.
Manzo Allah ne yake musu hukunci. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kanku da waɗannan abubuwa da wai burgewa. A taru ana biki, ana rausaya, ana kiɗa, ana karya kwankwaso. Duk wannan kwankwason da kike karyawa, billahi lazi za a je matsayar da rubewa zai yi a cikin ƙasa. Wannan farjin da kike gadara da shi zai rube, tsutsa ne za ta ci. Wannan abin da kike fito da shi shape din, duk wallahi rubewa zai yi. Duk rubewa zai a cikin ƙasa. Me dabarar ki? Me wayanki kuma? Me kwalisar da kike da ita? Wace gadara kike da ita? Me gadarar yanzu ta kare, kuma an tarar da Allah, kuma ba mafita wallahi. La malja wa la manja minka illa ilaik. Ba inda zaka je ka fake, ba inda zaki je ki fake, ba inda zaki gudu. Saman ki itace ne, gefen ki ɗaya ƙasa ce, ko ina ba inda za a biya fita. Saboda haka abin tausayi ne, wallahi abin tausayi ne, abin tausayi ne kaga dan adam yana saba ma Allah. Abin tausayi wallahi, shi abin tausayi ne. Saboda ranar da Allah zai kama shi, wallahi Allah ba zai ji tausayinsa ba. Saboda haka a kiyaye, ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baka Malam Bakar ya kai da Malam Shan da Kwaro, kai tsaye kuna magana da Abu Saudan daga nan babbar kasuwar Gombe.
Na'am, barka da shigowa.
Ina yi wa malam barka da shigowa wannan fili mai albarka, Allah kara rayuwa albarka, Allah shi kai iyayen mu gaba ɗaya.
Amin, muna godiya.
To alhamdulillah, tambaya na Malam, akwai wata baiwar Allah da ta kawo tambaya cewa suna tare da mijinta shekara kusan 6 ne, to amma tun da aka yi auren, ko ya aure ta ba budurwa ba ne, tun da aka yi auren da ya tsawon zuwa yanzu, wato sarki ne wanda ya yi muni tsakanin su, wanda shi mai gidan wani lokaci ya yi sallama ya fita, sai ya dawo ya kwaɓe takalman sai da ba za su tafiyarsa ba, zai iya wuni a gidan yana kwakwanta da irin na rashin yadda. Wata rana ma yakan wuni a gidan ba su sani ba, amma wani lokaci har ma wata kan gane ma ya shigo ya buya, amma ba ta yin magana, ta da ta hanyar ce fita. Kuma duk wata wayar ta da take ya karɓi wayan dan uwanta duka ya san lambobin su, in zai ga bakon lamba da irin dai kawai rashin yadda haka da sauransu, wanda ita abin yana damun ta, ya tara su yadda za su yi. Shine malam take neman mafita da yadda za a ci za ta fito wa wannan al'amari na shi wanda ta gidan nata, wanda gaskiya yadda ta nuna ne ko yaushe shi a cikin bai yadda da ita ba, zargi yake ta faruwa tsakani.
Na'am.
Sai dai tambaya na na biyu game da kaciya malam, a wasu sukan ko bakwai in an yi bakwai na yaro kwana 7, ko kuma yana jinjiri daga haihuwa, don akwai wanda ko duk a wane ne ya fi tabbata a sunna, a inda daga haihuwarsu ne ya kamata a yi, ko kuma bayan kwana 7, ko kuma wani kwanakai ne ya kamata a yi.
Na'am.
Da fatan Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin amin. To dangane da abin da ya shafi ita wannan mata da mijinta kullum yana cikin zargi, ba mu sani ba, wallahu alam. Ba mu san abin da ya sa ya kafa zargin ba, don ai ya neme ta watakila har aka kai aka yi auren baya zargin. Yiwuwa bayan yin auren ne yasa yake zargin. Idan akwai wani abu wanda ta sani wanda take yi yake jawo zargi, to ta daina. Domin wasu matan suna ɗauke da lambobin wayan mutane iri daban-daban. Kuma ko a dangi akwai wanda kila ba za ka iya barin matarka ta yi hulɗa da shi ba, kuma danginta ne, saboda ka san sharrinsa. Akwai irin waɗannan wanda wasu ba su da abin da za su yi shine sai dai su zo sun washi matarka, ko kuma wani abu ya faru tsakanin su, su ta yin abin da ba shi kenan ba. Ana samun irin waɗannan. Abin da dai za mu ba ta shawara shine idan har ta tabbata akwai wasu abubuwa da take wanda suke jawo zargin, to ta daina. Misali, hanyoyin da zai mata zargi ta waya, ya rinka ganin wasu test, ko ya taba gani, ko sau ɗaya ya taba ganin wani test ya nuna mata na soyayya, to Malam Abubakar yana da wahala ya amince da ita. Mu gaya ma kanmu gaskiya.
Ko da wasa ya ga tana WhatsApp da wani kuma akwai soyayya, yana da wahala ya amince mata, don wannan zargin shi bai cika fita a zuciya ba. Ita ma kuma inda za ta ga mijinta da irin wannan, ya rubuta wani test na soyayya ma wata wanda ba matar shi ba ne, zai yi wahala ta amince da shi. To idan akwai irin waɗannan, to kada ta yi tsammanin zargin zai fita sai in an daina irin wannan. Domin akwai matan da kun yi nema da wani da su a kanta kuma har yanzu bata daina hulɗa da su ba. To kaga wannan ba zai taɓa amincewa da wannan ba. Idan ta san akwai wani abu wanda take yi irin wannan, to lallai ne ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ta kawar da waɗannan zarge-zargen. Sannan abu na biyu, dama abin da ake so a cikin aure wanda yake ba da tabbacin zamantakewar aure ya yi tsawo ya tabbata, shine abin da malamai suke kiransa asiƙa. Siƙa ɗin nan shine samun tabbaci da yarda da gaskatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Na yarda da mijina, ko da an zo an ce an gan shi da wata, zan ce ƙarya ne, ban yarda ba, saboda na san gaskiyarsa. Na yarda da matata, ko da an ce an ganta ne a mota da wani, zan ce ban yarda ba, saboda na yarda da cewa ina da sika a kanta. Wannan tabbacin ake son a samu a tsakanin ma'aurata guda biyu. To wanda kuma shine yake da wahalar samuwa a wasu gidajen, amma wasu gidajen ana samun su. Da haka wani zai ce shi matarsa kawai ya gama yadda da ita, duk inda za ta je ta je. Ita ma kuma ta ce ta yarda da mijinta, duk inda zai je ya je, ta tabbata ba zai ci amanarta ba. To wannan sikar ake so a samu, kuma shine jigo. Idan wannan abin da na ambata sika ɗin nan bai samu ba, to kowane irin aure yana da iya fuskantar barazana akan ɗan uwansa na zargi. Da haka abin da za su yi ƙoƙari shine su yi ƙoƙari su tabbatar da gaskiya da samun tabbaci. Tana zaune da shi da amana ne, yana zaune da ita bisa amana, bisa kare mata mutunci. Wannan shine abin da zai iya ba su samun dama. Wannan kenan. To sai tambayarsa ta biyu cewa kaciya ma yaro, ciwon yaushe ya kamata a yi. Akwai waɗanda suke ganin sai an je ya yi shekara 7 ko wani ma 9. To akwai da abubuwa da annabi ya faɗa, amma faruwarsu kawai su da yake terminating ɗin ciwon ai amfani da su. Akwai abin da ake kira sunnatul fitra, shine misali yanke farce, cire gashin mara, cire gashin hamata. An gane? Wannan ana kiran su fitra. To ba su da lokaci sai in an gansu. Da haka kaciya tana daga cikin fitrar da ya kamata a yi ma yaro. To shi ya zo ne a hadisi, amma bai ce ga shekarun ba. Saboda haka sai mutane suka karkasu gida-gida. Sai wasu suka zaɓi sai ya yi shekara 7, bisa nasu dalilan suka zaɓi haka. Wasu su ma sai suka zaɓi ranar da aka haife shi ko aka yi masa suna, aka yi masa aski, to a masa kaciya, bisa dalilai irin nasu. Malamai sun tattauna wannan matsalar, amma dai abin da wasu malamai suka fi rinjayarwa shine a yi ma yaro kaciya yana ƙanƙani. Dan dalili ne kawai na fitirar halittar ɗan adam suke kallo. Na farko, yaron ya fi samun maganin waraka don yana shan nonon uwa. Nonon uwa kuma ya fi naman duk duniya da zaka ba ma da duk wani abin da zaka kawo na gina jikin ɗan adam da saurin warkewarsa, babu kamar nonon uwa. Da haka suna ganin a yi ma yaro yana ƙanƙani. Na biyu suka ce daga cikin a yi masa yana ƙanƙani, a wannan lokacin bai san tsoro ba. Yaro ƙarami ba za ka ce masa yana tsoro ba, don bai san tsoro ba. Amma ɗan shekara 7 in ka kama gaban shi kace za ka yanke, to akwai tsoro. Na uku suka ce cikin dalilan shine yaron da yake kankani bai cika jin zafi ba, zafin da zai kai yadda za a ji bayan ya girma, saboda akwai su gaɓɓe a jikinsa ba su girma da za su kai masa irin waɗannan saƙonnin da yawa ba. Akwai irin waɗannan. Na huɗu daga cikin dalilansu, a yi ma yaro kaciya ƙarami ya fi saurin warkewa. Sannan dalili na biyar shi da duk inda loba ta zauna ta daɗe, to tana iya samar da ƙwayoyin cututtukan da za ta cutar da jikin yaron. Da haka in an yi ta tana ƙarami to ya fi. Wannan shi yasa suka zaɓi wannan dalilan.
So waɗancan da suka zaɓi shekara 7, dalilinsu duka ba su da ƙarfi.
Na'am.
Waɗannan dalilan shi ne suka fi yasa malamai suka fi rinjayarwa da cewa za a iya yi ma yaro shekara a ranar da aka yi masa suna, aka yi masa aski, sai a masa kaciya don ya fi samun waraka da wuri.
Waraka. Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah saka da alkhairi. Akwai mai tambayar yadda ake yin nafilan dare da kuma na safe, ma'ana salatul duha na safe. A ɗan masu ƙarin bayani.
Duk nafilar da ta shafi da daddare za a yi ta, ana yin ta ne raka'a biyu a yi sallama, kuma karatunta a bayyane ake, in ban da raka'atan fijir. Duk nafilar da za a yi ta sallar walha ta fara daga raka'a biyu, kuma kowace fatiha ne da sura a asirce. Kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama huɗu, kai biyu kai sallama shida, kai biyu kai sallama takwas. Wannan shine abin da ruwaya ta zo da shi a sallar duha kenan. Amma wasu malaman suna da cewa kana iya karawa ma akan takwas in ka ga dama. Sannan da daddare duk sallar da za ka yi salatul laili masna masna, annabi cewa sallar dare biyu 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 ake, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, iya yadda ka gaji. Da ka gaji sai ka ɗora wutiri akai shikenan. Wannan shine. Kuma duk ita ta daren nan karatunta a bayyane ne, amma na walaha karatunta a asirce ne.
Na'am. Da fatan mai tambaya.
Na'am.
Assalamu alaikum. Muna godiya, kaɗan buɗe murya. Eh, muna jinka. Na'am, to me ce tambayar a gurguje?
Tambaya ta zo Allah kawai dai zan ce malam kira ne ga bayan Allah a mana kira a kan makabarta ne Malam Abubakar. Ita makabarta kamar ta cika haka. To makwance da ya ga ta cika ana buƙatar a je a yi gaba ɗaya, ko da shanaye ko da awaki a dinga lura da shi ya zama an mata kira ta riƙa. To sai ya zamo bata daɗe da buɗe ta ba da yake karama ne ita ta.
Na'am.
Hello.
Cika bayan Allah idan ka ɗauko gawa idan sai su zo su ƙara maimaitawa. Maimaitawa nan kan ai ina ga yana da adadin shekaru da ya ja ya kai tsawon da an tona ba na ya iya samu makwanci da shi ba.
Na'am.
Shi ne kira da Allah da kuka na zuwa ga malam na yau.
Na'am, to bari mu ga ko sauran lokacin namu zai ba mu dama.
To watakila da yake kasan kowa wani baya sanin abin da kake yi. Batun makabartan nan gaskiya mun yi ta maganganu Kuma ma har ta kai ga mun ga kwamishina wanda ya shafi wannan, kuma ya mana alkawura ma akan gyara wasu makabartun.
Magana sosai.
Illa iyaka dai na san suna rubutu ne kuma suna jira kamar a bada approval.
Mu dai mu karkata kawai akan magana masu sake
Yawa, saboda haka muna ganin insha Allah za a iya samun sauƙi. To amma masu maimaitawa ya kamata su sani cewa makabarta tana da wani tsawon adadi kafin a sake dawa ana maimaita biso. Wasu malaman sun ce ya kamata ta kai shekara 30, wasu ko suna ganin ma sai ta kai 33 sannan a zo a sake maimaitawa, domin a nan ne ake da tsammanin kamar inda za a ɗauko ɗin ba za a samu wani jikin mutum ba watakila a wannan gurin, kila mai yiwa sai 'yan ƙasusuwa wanda aka ce ba sa rubewa. Akwai ƙasusuwa wanda ba sa rubewa haka, ko da yake shi kaɗai ne ma a jikin ɗan adam za a iya cewa wannan ƙashin tunda a kansa ake ɗora halittar kowa gobe kiyama, ita ba ta lalacewa wannan ƙashin ne. Saboda haka shekara 30 ne kamata. To amma matsalar mu yanzu shine ba ka gaya wa mutane magana su ji, ko da kuwa Allah ka faɗa, ko da kuwa manzo Allah ne ya faɗa kai ka faɗa. Saboda da daman mutane wani kawai ma naka faɗi magana ya ce a shi ba ruwansa tunda ai su wane ne suka faɗi magana. To kaga shi sa matsalar take zamantowa wani abu. Amma abin da ya kamata ka yarda da shi shine abin da wani zai faɗa ɗin nan gaskiya ne, ya kamata ka yi aiki da shi tunda annabi ne ya faɗa. Ai ba wani ka bi ba, Allah ka bi, manzo Allah ka bi.
Saboda haka mutane su tsaya su yi kansu adalci akan abin da ake gaya musu, ya zamanto sun yarda da shi cewa za su yi aiki da shi. Ba wai komai wani abun nakan ba zai faɗa ba da kake gadara da shi, hankalinsa ma bai zo gurin ba watakila. Wani abun kuma wanda ba nakan bai shi ne zai faɗa. Kai ma ɗin da kake wannan sai ka kula da cewa wani nasan fa zai faɗa, kuma in ka ji abin gaskiya ne ka ɗauka kai amfani da shi. Saboda addinin nan dai abubuwa ne waɗanda suke abu guda ɗaya ne, dukkan su maɓuɓɓugar su daga wajen Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. So ya kamata idan an ba da shawara irin wannan a yi haƙuri. Za ka ga an je ana tona wani, sai a tona a samu mutum a wurin, sai kuma a sake tura ƙasa a binne, sai kuma a sake. To ai ba haka ya kamata a yi ba. Dan Allah mutane su yi haƙuri kuma su yi abin da ya kamata, su yi abin da ya kamata. Mu dai shine abin da za mu faɗi, iya shawarar kenan. A yi abin da ya kamata, kada a rinka yin abin da bai kamata ba dan a ba mu wasu haushi ko dan wasu su ji haushi. Addini ba haka ake yin sa ba, ana yin sa ne dan Allah. Kuma kowane ɗan yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Dukkan mu musulmai ne, muna da haƙƙi a junanmu. Saboda haka mu girmama junanmu, mutunta junanmu, shine abin da yafi alheri.
To Allah saka da alkhairi a karmakallahu da wannan tambayar, kuma ko in ce da ansar wannan tambaya. Za mu dakata a cikin shirin na yau saboda hukuncin lokaci. Yanzu kama madadin dukkan watan wanda ya tallafa wannan shiri ya kammala ya zo akwatin rediyon ku, musamman malam da muka zanta da shi na tsawon sa'a guda. Sunana Abubakar ya fatan za mu kasance wani makon